Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin mutanen Kano dangane da bikin karɓar gwamnatin shi ne alwashin da sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sha na cewa sai ya binciki gwamnatin tsohon gwamna Ganduje, musamman yadda ya yi zargin tsohon gwamnan da ciyowa jihar bashin da ya wuce naira miliyan 240,000. A cikin kalaman da ke nuna fusata, Abba Kabir Yusuf ya ce bai ji daɗin yadda tsohon gwamna ya gaza tsayawa ya miƙa masa mulki hannu da hannu ba. Ya ce Ganduje ya lalata tarihin yadda ake miƙa mulkin a jihar.
So disheartening. The state government left a debt
Na yi takaicin yadda tsohuwar gwamnati ta bar mana bashin sama da naira miliyan 240,000.
So disheartening.
Wannan abin takaici ne, abin bai dace ba. Yanzu ina za mu samu waɗannan kuɗaɗe mu biya? Ga shi kuma kuɗin shiga na cikin gida da suke magana a kai ba su taka kara sun karya ba.
Just have to
Ku yi min afuwa idan wannan furucin ya ɓata muku rai, amma na sanar da ku haka ne domin na san wasu daga cikin mutanen jiharmu za su fahimce mu, su fahimci mummunan yanayin da muka karɓi wannan gwamnati.
express this so that the good people of the state will understand our predicament.
Ga duk masu bibiyar siyasar jihar Kano dai, wannan furici na sabon gwamna bai zo musu da mamaki ba, sai dai kuma abin da ya ɗaurewa wasu magoya bayan ita sabuwar gwamnati shine yadda suka ce kimanin kuɗaɗe naira tiriliyan 1.2 ne suka shigo wa tsohuwar gwamnatin ta Ganduje a cikin shekara 8. Amma a ƙarshe ta bige da dankarawa jihar Kano basussukan da za su yi wahalar biya. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya yi wa DW Hausa fashin baki kan jawabin sabon gwamnan jihar Kano.
To, hanyoyin da ya kamata ya bi shine na farko, tun kafin amma fara, ya ƙoƙari ya tabbatar ya gina gwamnati da ƙwararru wa'anda za su taimaka mushi a kalli matsalolin nan a kuma samun hanyoyin fita. Sannan na biyu, dole sai an tantance su wa'annan basuka a ga yadda za a yi. Dole kuma sai an yi gudanar da gwamnati daidai ruwa daidai kurji, kar a ɗebo abubuwan da gwamnati ba za ta iya yi ba. Duba a ga abubuwan da ita gwamnatin za ta iya, sanar da su halin da ake ciki, kada a shafa musu zuma a baki a zo kuma a gaza yin abin da za a kai alkawaranta.
Abba Kabir Yusuf shine gwamna na 19 a jihar Kano tun bayan kafa jihar da aka yi a shekarar 1967, kuma duk lokacin da sabon gwamna ya karɓi mulkin, jama'ar Kano waɗanda suka shahara wajen siyasa a arewacin ƙasar nan na bayyana ra'ayoyi mabambanta.
Duk abin da ya kamata a yi, in dai akan bincike ne, muna goyon baya 100%. Yawwa, duk wanda aka kama da rashin gaskiya ya kamata a hukunta shi, ko waye ne.
To gaskiya alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗin wannan bincike da zai fara yi, domin wannan haƙƙi ne na mu mutanen jihar Kano. Ya kamata a san ya aka yi da kuɗin nan, duk ma yadda aka yi binciko yadda aka yi. Muna goyon baya gaskiya 100 bisa.
Dai a tunanina bashin nan kusan hanji ne a kowace jiha da kuma kowace ƙasa. To don haka ni a gani na ba wani abun mamaki ba ne don gwamnati mai barin gado ta ce ta tafi ta bar bashi. Illa kamar yadda shi sabon gwamna ya ce zai zo ya bincika, to bincike ba laifi ba ne, ya zo ya bincika inda aka yi kuskure a ɗau mataki. Shi ma idan da daman aikin da za a yi sai an ci bashi, to haka dai bashin nan ba escaping. Duba da yanzu America kanta in kika ɗauka ta je wajen wani kadami da ake kira na debt ceiling, ta cike gurbin cin bashinta, ana binta bashi da ya kai naira da ya kai dala tiriliyan 31.4. Yanzu haka magana da muke, tsakanin gobe zuwa jibi suna nema su ga yadda za su yi su ƙara buɗe wannan debt ceiling nasu don mun su ci bashi su ayyukan yau da gobe. To zancen cewa an ci bashi ba wani abin daga hankali ba ne, illa a bincika a ga me aka yi da bashin. In an yi daidai to falillahi alhamdu, sai a ga yadda za a yi kuma a biya masu bashi bashin su. In kuma ba a yi daidai ba, in ɗaukewa aka yi, sai a dawo da kuɗi a yi aikin da ya kamata.
Dubun dubatan magoya bayan siyasar Kwankwasiya ne dai suka halarci taron rantsar da sabuwar gwamnatin ta Kano. A halin da ake ciki kuma, da waɗanda suka halarci bikin rantsuwar kama aikin da ma waɗanda ba su halatta ba sun zura ido domin ganin yadda sabon gwamna Injiniya Abba Yusuf zai cika alkawuran da ya ɗaukar wa mutanen jihar, inda wasu ke fargabar kada ya mayar da halinsa wajen cece kuce da tsohuwar gwamnati har lokaci ya ƙare masa ba tare da tunkarar matsalolin da ke ciwo mutanen jihar Kano tuwo a ƙwarya ba. DC.